To yana ganin yanzu ko ya kashe Murtala Asada, ya kashe Musa Lukuwa, tunda akwai takun saƙa tsakanin Murtala Asada da gwamnatin Sokoto, akwai takun saƙa tsakanin Musa Lukuwa da Majalisar Sarkin Musulmi, ba abin da za a yi. Abin da ya nuna ba a komai, har yanzu da nika yi ma magana, Mai Barewa na nan yana yawo da adduna ne tare da yara ne da nuhin yana neman Murtala Asada da Malam Musa Lukuwa. Wannan yasa muke tabbatar ma duniya cewa halin da ake ciki yanzu dai hukuma babu abin da ta yi. Wannan ɗan ta'adda ya yi videos guda 14 yana cewa sai ya kashe Malam Musa Lukuwa, sai ya kashe ɗalibinsa Murtala Asada. Wannan yasa muka ɗauki mataki na hukuma. Ni Murtala Asada ne na je na nemi lauyoyi suka rubuta petition na farko zuwa ga Commissioner of Police na jihar Sokoto, na biyu zuwa ga Director SS na jihar Sokoto, na uku zuwa ga Commander na Civil Defense na jihar Sokoto. Bayan mun rubuta petition, muna so mu je mu ga Commissioner of Police. Na haɗu da Malam Musa, muka shirya za mu je wurin Commissioner of Police. Muka kira yaronsa, muka ce ya gaya mai ga mu zuwa. Ya gaya mashi ga Murtala Asada da Malam Musa Lukuwa suna son su ganka. Ya ce ba zai gansu ba. Ya ce, to me zan gaya musu? Ya ce ka gaya musu su je su kai wannan korafin da suke da shi ga gwamnatin jihar Sokoto ta hanyar Religion Affairs, Religion Affairs su kawo min. Lokacin da yake wannan magana shine shekaran jiya ranar Talata, kuma date ɗin da yaron ya basuwa na kashe Mallam Musa Lukuwa bai wuce kwana guda ba. So muna zargin Commissioner of Police ya san duk abin da an ka shirya, kawai yana so ne sai an gabatar da abin sai ya zo ɗaukar bayanai. To da muka fahimci haka, sai muka yi amfani da hikima, sai nan nemi lauya ɗaya ya je ya kai can ofis nasu. Aka je aka yi muna stamp, aka ba mu acknowledgement, tana hannunmu. Don haka yanzu ba wani nau'i na jami'an tsaro wanda ba mu sanar ba. Na ce zan yi karatuna na ranar Laraba jiya. Mai Barewa ya ce zai je wurin. Na ce to ina gayyata te, amma da sharaɗi, wallahi in ya zo wurin karatu na sai dai uwa ta haihi wani. Na faɗa ma duniya wannan saboda kariyar kai wajibi na, dokar ƙasa ta yadda, addini ya yadda. Kuma na je na yi karatu na lafiya, na ƙare lafiya. Yau ɗin nan da sahe sai Mai Barewa ya bidiyo ya ce dalilin da yasa yake yi muna wannan barazana shine muna sukar Sarkin Musulmi, muna sukar gwamnan jihar Sokoto. Akwai bidiyon, yanzu in mun kare zan tura ma, sai ka yi adalci ka sanya bidiyon mutane su ga inda ya bayanin dalilin da yasa yake muna barazana. So wannan yasa muke zargin gwamnatin jihar Sokoto da Majalisar Sarkin Musulmi. Dalilin mu mai ƙarfi wanda ya nuna haka, wannan dan ta'adda case a gare shi na kashin mutane. In kana so zan kai ka gidan yan uwan wanda ya kashe. Hukuma ta kama shi, ta kai shi kotu, kotu ta tura shi gidan yari. Yanzu shekara ta 6 gidan yari. Gwamnatin jihar Sokoto ta zo ta fitar da shi. So wanda ya ta'addanci na kisa, a ce gwamnati ta je ta fitar da shi, duk da na san dokar ƙasa ta ba mai girma gwamna dama yana iya wa kowa afuwa, amma ana kallon nadamar mutum. So yana ganin ya yi kisa, gwamnati ta yi amfani da ƙarhinta da constitution ya bata ta amso shi. To yana ganin yanzu ko ya kashe Murtala Asada, ya kashe Musa Lukuwa, tunda akwai takun saƙa tsakanin Murtala Asada da gwamnatin Sokoto, akwai takun saƙa tsakanin Musa Lukuwa da Majalisar Sarkin Musulmi, ba abin da za a yi. Abin da ya nuna ba a komai, har yanzu da nika yi ma magana, Mai Barewa na nan yana yawo da adduna ne tare da yara ne da nuhin yana neman Murtala Asada da Malam Musa Lukuwa. Wannan yasa muke tabbatar ma duniya cewa halin da ake ciki yanzu dai hukuma babu abin da ta yi. In za mu yaba ma jami'an tsaro, za mu yaba ma DSS ne, domin su gudunmuwar da suka basuwa ko hikima ta magana ka kwantar ma mutane da hankalinsu da nuna cewa ana ƙoƙari, tsakani da Allah, Darakta SS ya yi wannan, kuma ya tura jami'an tsaro sun je sun ga abubuwan da sun ka gudana, kuma ya yi ƙoƙari. Amma tsakani da Allah, abin da ya shafi Commissioner of Police, ba abin da ya, kuma ni na san ba zai yi komi ba don yana ru'uba.
To shi Mai Barewa cewa yake saboda wasu kalamai ne da kuka yi waɗanda suka yi suka ga wato
janibin iyayen manzo Allah. To wannan magana duk mai hankali ya san ƙarya ce, domin idan aka tambaya akan bayanan ne, to waye ya bayanan? Murtala Asada ko Musa Lukuwa? Idan Musa Lukuwa ya yi, me yasa Murtala Asada ke tahowa kan takarda na wanda za a kashe? Kila ka fahimci yanda abin yake. Saboda haka wannan magana ƙarya ce. Maganar da Malam Musa Lukuwa ya yi a cikin littafi take, akwai malamai su ya kamata a ji sun yi hargowa, sun yi ƙara cewa ba su yadda ba, ko su kai ga hukuma ko su kai ga gwamnati ko Majalisar Sarkin Musulmi, ba su kai ba, su ba su hito suka yi ba, amma an yi amfani da ɗan ta'adda. Wannan ɗan ta'adda ɗin da ya yi bidiyo na minti 2 ya ce zai kashe gwamna, ba zai ƙara minti 5 ba a kamo shi ba.
To amma yanzu yau fiye da sati guda yana yin bidiyo kullun yana faɗin zai kashe Musa Lukuwa da adduna ne riƙe ga hannu da gariyo, kuma yana cikin maye. Kuma gwamnatin Sokoto ta sani in ya ce zai yi kisan yana yi don yayi an gani. So ba za mu kwanta wani katon banza ya zo ya kashe mu ba saboda personal interest na wasu. So abinda ni nake faɗa akan gwamnatin Sokoto da gwamnatin tarayya abu ne wanda reality na duk duniya ta san haka yake. Kuma ni ina kalubalanta, idan akwai abin da nake faɗi wanda bai wa gwamnati daɗi ba ko bai wa wani ɗan siyasa daɗi ba, akwai kotu. Ba wanda ya fi ƙarfin doka. Sai a kai Murtala Asada kotu, ka ce kaza akan gwamnatin Sokoto ko gwamnatin tarayya ko kaza, zo kawo dalili. An gama da Murtala Asada. Amma maganar a yi ruwa-ruwa, insha Allah wannan ba za ta yi ba. Amma dai ina tabbata ma mu sanar da duniya muna cikin kwanciyar hankali, 'yan jihar Sokoto muke, kuma za mu kare kanmu insha Allah.
To akwai bidiyon da shi Mai Barewa ya yi na cewar jami'an tsaro sun ba shi magana kuma ya ji, kuma ya riga ya kwanci ɗamarar shi, idan har ba ku sake misali abin da shi yake zargi ba, to ba zai komi ba.
Abin da zan tambaye ka, wannan bidiyon da kake magana ba yau ya shi ba, jiya ya shi. To yau ɗin nan da safe ƙarfe 11 na safe ya sake yin bidiyo ya jaddada cewa zai kashe Malam Musa Lukuwa, zai kashe ni. Yanzu nan zan sa ma bidiyon ka gani kuma in tura ma, ya kamata ka yi showing ɗin koda kaɗan daga ciki su ji me ya faɗa. Saboda haka magana ce, to yanzu ɗauki misali, ya yi wa'idi na zai kashe ni, zai kashe Musa Lukuwa, kuma mun kai ma hukuma. Ok, yanzu magana ce na an lallaɓe shi. Wato an lallaɓe shi, ba ma maganar hukuma ta kirawo shi, ta kirawo mu a ji dalilin kisan ba, ko me tsakaninmu da shi. Idan laifi an kai mashi, wa ya yi mashi laifi? Kila ka fahimta. Saboda haka personal interest ne na gwamnatin jiha da majalisar mai alhurma sarkin musulmi. Wannan shine abin da muke da shi, kuma insha Allahu za mu ci gaba da ɗaukan matakan da sun ka
Assalamu alaikum jama'a. Bari Allah, bari Rasulullahi. Lukuwa. Wagga sunanta wallah Lukuwa da ɗan durin uwar can da asara.
Murtala Asada.
Ɗan dai durin uwar can na asara. Ya samu sunan ɗan durin uwar can na asara mai katon ciki, wallahi bai na talawa. Allah ka gwada min na hau tumbin nan naka dan martaban manzon Allah.
Sallallahu alaihi
wasallam. Wani wala la ya launa ha. Wallahi kuje nake. Na yi ina biyan buƙata ta sai in ji sai.
Musta ke dai ka buki.
Ina rantse da Allah asara, wallahi ka rige ka shiga burakin. Wallahi ko ka tuba ban barin ka.
Ana haɗan.
Wallahi Lukuwa ko ka tuba, wallahi tuban mazuru na kai. Kuma da ka koma tahowa gidan sarki sai na ci ubanka wallahi. Wallahi Lukuwa duk kowa zuwa ta san tadda. Wallahi sai na ci ubanka. Ka da san ina wancan gidan. Ko an ka ce sarki ya ce ka yi idi ka ƙi yo. Na nufi da Allah yanzu idi dole in ma ka kai idi. Sai babu wallahi da waya ka kai idi Lukuwa. Wallahi ko ni ko ka ga sai mun yi ɗan ƙuriƙan kosu da kai. Na rantse Allah da ni da kai Allah ga ka bari mu kai idi. Na yi son mu ta yi aijoji nan gaban Allah. Aka gani kowa Annabi Muhammad wallahi. Kai ni wallahi ban barin ka. Wallahi ni kam kun rige kun wallahi daga nan Allah ya haɗa ni da ku waɗa ya ƙare. Na nan ji da Allah ban barin ku. Lailan wa naharan wallahi ban sai ban sai so a sai mun gama. Wallahi tun da sahi babu abin da nika bi da wallahi in ba information ɗin ku ba domin ku bi nawa. Wallahi ni ba hudu ana. Wallahi ko ina zuwa ni kai. Wallahi ban barin biɗa ku har abada. Sai yadda mun kaɗo wallahi. Ban koma kwana wallahi sai ina kan ma. Wallahi da kaga na kwanta kwanan da Allah ya kawo min na ba da son raina ba. Wallahi ban siye ban siye suwa. Ban siye ban siye suwa wallahi. Na aji talla, na aji sana'a, na aji biɗar kuɗi, wallahi Lukuwa ɗaya ne ka biɗa sai asara. Na nake dan su a fes ake. Saura a kis a kis. Wallahi ɗaya rana za mu su wush. Bidan da na gaya muku waɗannan zuwa Monday, dan Monday dole in gane ku. Don wallahi kai ƙasa ta ɗan bura uba ta take. Wallahi tattaki na za mu yi. Da mai manjagara, da mai kwasa, da mai adda, da mai kwalba. Wallahi Sakkwata kowa ya to ya jefa ya samu alfarma Annabi Muhammad. Wallahi in za a jihadi wallahi fi sabilillah ga ka bari a bakka.
Dukan mu da ana.
An kun ka bari ni kwashe lada babu rana. Wallahi ko kai sai mun gasa. Shi ya babu. Dan kwacci ka wallahi bana ya ci. Wallahi da sai mun soye ga shege. Naman maki Annabi mi owanan shi wallahi kai ganda sai mun gasa. Kai Lukuwa durin uwarka, durin uwarka so durin uwarka barewa.